أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تؤسر. Masu kallonmu a ko'ina, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin ko wani sabon bayani wanda muka saba yi insha Allahu kowace ranar Litinin da dare. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala da mu da ku ya taimake mu akan ɗorewa akan wannan ƙoƙari. Idan ba a manta ba, shirin da ya gabata mun yi shi ne akan bayani na abubuwa da idan mutum ya yi, Allah Ta'ala zai yassare masa hanyar samun arziki, wanda har muka faɗe shi kamar ya riƙa zuba kamar ruwan sama. Zubawar arziki kamar ruwan sama, wannan malamai sun faffaɗa shi littattafansu da irin wannan siga, irin waɗannan abubuwan da muke faɗa. Al'imam Dumairi a cikin Hayatul Hayawan, a cikin sanda yake magana akan al'insan, ya kawo irin abubuwa waɗanda ya kasance Allah Ta'ala yake kwararowa mutum arziki kamar ruwan sama, wanda yake da hali yana iya duba wannan littafi, ko da yake waɗannan abubuwan da muke kawowa ba a cikin wannan littafin suke ba, amma dai ya yi magana a sufulin farko, mujalladin farko, kuma sanda yake cikin babi na alhamza, to shi ne yake magana akan al'insani, mutum. To, saboda haka neman arziki, neman mutum Allah ya sauƙaƙa masa arziki, Allah ya yalwata masa arziki, Allah ya hore masa hanyar da zai samu arziki ta irin hanyoyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yassare wa ɗan adam, ko ta hanyar sana'ar da yake yi, ko ta hanyar ciniki da yake yi, ko ta hanyar kwangila da yake yi, ko ta hanyar wani business da yake yi, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar wata kyakkyawar hulɗa wacce shari'a ta yarda da ita, ko ta hanyar aiki, aiki na gwamnati ne ko aiki na kamfani ne, ko kuma aiki na yi wa wani mutum daban, kamar shara ce a gida da sauran dai abubuwa dai waɗanda mutane suke yi. To mutum ya nemi cewa Allah Ta'ala ya arzuta shi, ya wadata shi. Wannan neman shi kansa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka roƙi Allah ya hore maka arziki, ya yalwata ka, kana yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi na Ummu Salama yake, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kullum bayan sallar asuba, bayan salatul fajr, yakan roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala abubuwan nan guda uku. Yakan ce, "Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiba."
Wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum bayan ya idar da sallar asuba yakan yi wannan addu'a cewa ya Allah, saboda Allahumma tana nufin ya Allahu, ya Allah, rizqni, ka arzuta ni rizqan tayyiba, arziki wanda ya kasance kyakkyawa halas, wanda ba zai jawo min bala'i a duniya ko a lahira ba, arzikin da zai kasance ya amfani wato bayinka, arzikin da zai kasance ya zama ba wanda za ka yi min hisabi hisaban wanda ya kasance shadida ko asira. Sannan kuma abu na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan roƙa shine ilman nafi'a, ilimi mai amfani, ilimin da zai kasance ya amfane ni, ya amfani kuma wani, ilimin da zai kasance ba zai zama sanadiyar halakata ba ko sanadiyar halakar da wani ba, ilimin da zai amfane ni shi ma a duniya da lahira. Abu na uku kuma da yake roƙa kullum da safe shine amalan mutaƙabbala, aiki karɓaɓɓe, shi zama duk abubuwan da zan yi Allah ta'ala ya kasance ka karɓa. Saboda abu ne mai haɗari, abu ne kuma wanda yake majahuli, baka sani ba. Za ka yi aiki, misali za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka fitar da zakka, za ka yi sadaka, za ka yi alheri iri-iri, za ka yi tasabihi, za ka yi salatin annabi, za ka yi hailala, sannan kuma za ka ciyar da iyalinka da sauran ayyuka na alhairi, abin da ya shafi biyayya ga iyaye, biyayya ga na gaba, kiyaye dokoki da ƙa'idoji na Allah subhanahu wa ta'ala, har ma da ƙa'idoji na zamantakewa da sauransu. Za ka yi su, amma ba lalle ne ya kasance Allah ta'ala ya karɓa ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama ya taƙabbalu Allahu minal muttaqin. Allah daga masu tsoron Allah kawai, wanda suke jin tsoronsa, su kaɗai yake karɓar ayyukansu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna a cikin surar Ma'ida, lokacin da ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salamu, ‘ya'yansa Ƙabila da Habila, yayin da shi Habila ya kawo sadakarsa, wato ya yanka. A wancan lokacin, wato ƙa'ida shine in kana so ka yi sadaka, in kana so ka yi wani abu wato da ake cewa ƙurba, neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da dabba, idan ka yanka to sai wuta ta zo ta cinye wannan abin da ka yanka, ko a zo a ɗauke shi a yi sama da shi, to shi kenan shaidar Allah ya karɓa kenan. Lokacin da suke yin rigima a kan budurwa, Ƙabila ya ce Budurwar Habila shi zai aura. Alhalin ba haka ka'idar take ba, magana ce mai tsawo, na faɗa don a gane. Shi kuma Habila ya ce a'a, ai ba haka ka'idar take ba. Duk wanda ya kasance aka haife shi, dama haihuwa biyu ake, kamar irin ta tattabaru, mace da namiji, aure Hawwa'u take haifa. Duk wanda aka haife shi da to wannan da aka haife su tare, to ita ce matarsa. Su ne fa mutanen farko. Allah Ta'ala ya ajiye wannan ƙa'idar a wannan lokacin, halat ne mutum ya auri ƙanwarsa ko ‘yar uwarsa ta haihuwa, ‘yar uwar wato tagwaitakarsa. To saboda haka shi Ƙabila ya dage, saboda ita abokiyar haihuwarsa ba kyakkyawa ce ba, sai ya ga ta Habila ta fi kyau. To saboda ta ita ta shi kuma Habila ce a'a, ya ce to ko ni kuwa, tun da yake haka ne, to sai dai mimimi a yi ƙuri'a, kamar misali, kamar ƙuri'a kenan. Wannan ya kawo rago yanka, shi ma wannan ya kawo ya yanka. Sai Allah Ta'ala sai ya aiko wuta, shaidar an karɓa kenan, sai ta cinye na Habila. Saboda haka Ƙabila ya ce to la'aqtulannak, to ni ku sai na kashe ka. Shine sai Habila shi ce da shi, kamar yadda Allah Ta'ala ya hakaito maganar su cewa innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Kawai Allah Subhanahu wa Ta'ala daga masu tsoron Allah yakan karɓi aiki. To saboda haka yana ba yin aikin ne shi ne wahala ba, karɓar. Saboda haka muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ayyukanmu waɗanda suka kasance kyawawa. Waɗannan abubuwa guda uku in mun duba za mu ga na farko mahallin shahidinmu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa Allah Ta'ala ya arzuta shi arziki kuma wanda ya kasance kyakkyawa, halas, mai daɗi. Sannan kuma ya roƙi sauran abubuwan guda biyu. A kodayaushe idan nassi ya zo, ko na hadisi ko na Alƙur'ani, ya fara ambatan abu, to wannan ya fi muhimmanci. Saboda idan ba ka da wadata, ba ka da abin da za ka ci ko za ka sha ko tufan da za ka saka ko inda za ka zauna ko abin da za ka hau, to babu shakka babu abin da zai iya yiwuwa a rayuwa. Ilimin dole sai da kuɗi, sai da arziki. Duk ayyukan da za ka yi dole sai idan da akwai wadata, da ruwan ciki ake jan na rijiya. Don ka zama mai ilimi amma baka da wadata, mai yawan ibada kuma Allah yana karɓa amma baka da wadata, to babu shakka a cikin kunci kake. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kadal faqaru an yakuna kufra. Saura kiris wato talauci ya zama kaman wato kafirci. To saboda haka ashe idan ka ce Allah ina neman ka wadata ni, Allah ina neman ka arzuta ni, Allah ina neman ka yassare mun, ka hore mun, ka buɗa mun, kake roƙon Allah, to kana yin koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan lokaci mun ga inda jama'a da malaman da waɗanda ba malaman ba, 'yan siyasa ne, waɗanda ya kasance 'yan kasuwa ne, duk an raja'a kan yin addu'a da kuma jan hankalin masu mulki akan Allah Ta'ala ya kawo wa Najeriya Zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Saboda idan babu kwanciyar hankali, to babu abin da zai yiwu a cikin daɗi. To saboda haka wannan kira da ake yi muna goyon bayansa, amma mu kuma za mu koma ne mu jawo da su waɗanda madafan mulkin yake hannunsu, da su talakawan, da su mawadatan, da kowa da kowa, maza da mata, mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, a koma gare shi. In aka koma gare sai wannan kiraye-kirayen sai yi tasiri. Mu yadda da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala komai yana faruwa ne da saninsa, komai yana faruwa ne da ikonsa. Kuma in aka roƙe shi zai yaye, mutuƙar an bi ƙa'idoji irin na addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa, wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum, Suratul Gafiri. Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Saboda haka wannan wani ɓangare ne shi ma har yanzu, ko da yake ba a wannan shiri a nan ne muka fara wannan magana, mun faro shi ne, to amma kuma ya zo tsakiyar wannan hali da ake ciki a yanzu. To saboda haka muke kira akan mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko menene kake nema, babu shakka ba zai yiwu ba ka same shi ko kuma ka same shi ɗin ya yi albarka sai idan ka haɗa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk wanda yake da shi, Allah ne ya ba shi. Duk wanda ba shi da shi, Allah ne bai ba shi ba. Zaman lafiya da kwanciyar hankali duk Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne wanda ya kasance da izininsa da saninsa ake wannan. Amma kuma a waje ɗaya mutane, wato ƙa'ida ce mai wahalar fahimta. Za a ce komai Allah ne, komai Allah ne, amma kuma kai ɗan adam sai ka fara ƙoƙarin za ka yi shi, shi kuma Allah to sai ya taimaka maka. In kwanciyar hankali ne, sai ka fara ƙoƙarin neman kwanciyar hankalin. Nan shi ne irin wannan kiraye-kirayen da waɗannan bayane-bayanan. To sai kuma Allah shi kuma sai ya taimaka maka. Abin da Hausawa suke cewa, tashi in taimake, ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Wani sai ya kama bai dace, to haka ƙa'idar take. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka dama taka ta kanka wacce komai sai ka ga dama ka yi, sai ka ga dama ka bari. To idan ka ga dama ka bari, shikenan sai ya taimaka maka ɗin ka bari. In ka ga dama ka yi, sai ya taimaka ma ka yi. In ka ga damar kawowa rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da talauci, shikenan sai ya ƙyale ka. Amma akwai hisabin fa da zai maka tun da ra'in kanka ne. In kai niyyar samar da zaman lafiya a kai kanka kai kaɗai ko a hukumance, to Allah shi kuma sai ya taimaka maka. Idan abin ya yi kuma sannan ya baka ladan niyya, sannan ya baka ladar abin ya yi. Duk wanda ya samu alkhairin wannan sai Allah ya baka lada. Man dalla alal khairi ka fa'il.
To wannan kenan, muna fata Allah Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. To maudu'inmu shine abubuwan da za a yi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wadata mutum, ya kawo masa arziki, ya kawo masa wadata ta inda baya tsammani, kuma wadatar mai yawa marar yankewa kamar dai ruwan sama, kamar yadda yake a unwani, a adireshin, a maudu'in, a topic ɗin. Mun faɗi ɗaya daga ciki shine karatun Ƙur'ani, don saboda abubuwan fa da za su kawo arziki ba wai addu'a ce kawai ba, wani abin aiki ne. Biyayya ga iyaye, sada zumunci, kaga wannan ba karatu ba ne, ba addu'a ba ce, ba ayar Ƙur'ani ba ce, amma in kana yi, Allah Ta'ala zai yalwata maka arziki, kuma sannan zai ƙara tsawon ranka, kamar yadda waɗansu hadisan suka faɗa. Wannan don mu gane cewa wani abin aiki ne wanda za ka yi. In ka zama mai amana, mai gaskiya, to shi ma wannan za ka samu arziki. Komai kake so ka zama mai arziki, mai dukiya, mai mulki, mai ƙarfi, mai menene, insha Allah, in dai kai mai gaskiya ne, in dai kai mai riƙon amana ne, to shi nan kowa zai so yin mu'amala da kai. Kowa zai so yin mu'amala da kai, ba zai ji tsoron saka dukiyarsa a hannunka ba. Hakan nan jama'a ba za su ji tsoron ko fargabar saka rayuwarsu a hannunka ba akan ka jagorance su. In dai an san kai mai gaskiya ne, an san kai mai amana ne, shi kenan. In duniyar ce, sai ga cewa an baka ita, mutane sun yadda ka jagorance su, sun yadda ka mulke su. Sannan kuma kowanne mai dukiya, kowanne iri ne, ko addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya, ko jinsinka ne ko ba jinsinka ba, ko ƙasar ku ɗaya ko ba ƙasar ku, so yake yayi mu'amala da kai, don ya san mu'amala da kai ci gaba ce, riba ce. Amma wanda ya kasance maƙaryaci, mai cin amana, ba wanda zai mu'amala, hatta mutanen gida, hatta matarsa ma ba za ta yadda ta bashi wani abu wanda ko saƙo ya kai wa wani ba. Ballantana ce ga wata dukiya ya zama ta bashi ya juya. Saboda haka babu wata mu'amala ta yadda tsakanin mutane, hatta komai kusancinsu, ko miji ne da mata, ko ɗa ne da uba. To saboda haka ashe wani abin aiki ne, wani abin kuma addu'a ne. Saboda haka yau mun faɗi Alƙur'ani a wancan shiri cewa gidan da ake karanta Alƙur'ani alherinsu zai yawa, mala'iku su zo su zama za su gaje gidan su kaka a gida, wato a gidan kuma shaiɗanu su fice. Daga duk waɗansu cutoci babu, duk waɗansu abubuwa na ƙi a gidan babu, sai me? Sai alheri, sai arziki. To haka nan muka tafi da wannan. Abin da za mu kawo na biyu shine salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki ko da malamai su cika littattafai na littattafai da aka yi su akan ci fallar salatin Annabi, cewa wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan falaloli, to kuma ba zai talauci ba. Suna nuna Inda za ka yi salatin Annabi 500 kullum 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 kullum, duk abin da yake na duniya wanda kake nema, to Allah ta'ala zai baka, wanda kake ƙi zai kawar maka. Hakanan kuma abin da yake na lahira wanda kake so zai maka, wanda baka so Allah zai kawar maka. Bare a ce ya kai 1000 abin da kake yi. Wannan kisoshi ga sunan da suna da yawa akan wannan. To amma abin da za mu bayani shine game da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hanya ce ta samun yalwar arziki kamar ruwan sama. Mu ɗauki hadisi wanda Imamu Shaukani a cikin Tuhfatu Zakiri, littafin da yi wa littafin shugaban makarantar duniya gabaki ɗaya, al'imamul Jazari, Tuhfatu Zakirin, wato wanda ya sa suna Tuhfatu Zakirina bi uddati ko wa uddati Hisnul Hasin min kalami Sayyidul Mursalin, shafi na 48, ya kawo hadisi wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum idan rubu'in dare, in aka raba dare gida huɗu, ɗaya ya wuce, saura uku, saura three quarters na dare, to yakan tashi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi salloli, ya yi addu'o'i, yakan tashi, amma yakan buɗe wannan mitashin da waɗansu kalamai da yakan yi masu tsoratarwa, wanda yake nuna cewa ja'at wanda yakan ce uzkurullah, wato yakan tashi, wato abin yana da ban tsoro sosai da sosai. Uzkurullah, uzkurullah, ayyuhan nas, uzkurullah, ya ku mutane, ku ambaci Allah, ku koma ga Allah, ku tuna da Allah, wana ku yi ta yin azakaru. Ja'atur rajafa tattaba'u radifa, yawa wato tashin kiyama mai abin tsoro ta zo. Ja al-mautu wa mafi, mutuwa ta zo da duk irin abin da yake ciki. In ka shuka alkhairi kaga alheri, in ka shuka sharri kaga sharri, da kuma magagin mutuwa da sauran irin abubuwan da mutum yakan game da shi in ya mutu, shi kenan kawai ya bar wannan rayuwa, ba abin da zai ƙara yi kuma na aiki, ballantana ya ƙara wa kansa wata ‘yar damu, wani abu da zai taimaka masa da samun jin ƙan Allah ko samun jin daɗin rayuwa. Lokacin an yanke, kuma za a je a sa shi a rami shi shi kaɗai, kuma nan zai zauna ba a san shekara nawa ba, kuma zai tarar da abubuwan da ya shuka. In ya aikata alheri sai wannan ramin ya kashe, wato ya zama masa dausayin aljanna. In sharri ya aikata a lahir a duniya, to sai wannan ya zame masa ramin wuta, kududdufin wuta. Haka zai zauna har tashin alkiyama, kuma tashin alkiyama gashi nan. To irin waɗannan abubuwan Yake cewa mutuwa ta zo da abin da yake cikinta. Babu shakka waɗannan maganganu ne masu tsoratarwa sosai da sosai. Sai Ubayyu bin Ka'ab, wannan babban sahabi, mahaddacin Alƙur'ani, mai dai halaye, manaƙibobi, karamomi, matsayi iri-iri a cikin sahabbai. Cewar sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina yawaita salati a gare ka, to nawa zan baka, nawa zan ɗiba daga salatin da nake maka na baka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi ita, abin da ka ga dama. Ya sula inni ukusir salat. A wa'insu kuma suna ce ukusir salata alaik, na yawaita salati gare ka. Nawa zan sa, kam aja laka min salati, nawa zan wara na baka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ka ga dama. Shi to na raba salatin da nake yi gida huɗu, na baka ɗaya, rubu'i kenan, kwata. Yace ya yi, to amma da za ka ƙara da ya fi. In zitta khairan lak. Ci to zan baka rabi, in raba gida biyu baka rabi. Yace to in kai haka, da za ka ƙara da ya fi. Yace to shi na dai baka duk salatan da nake, na bar maka gaba ɗaya. Yace yawwa, izan tukufa yukufa hammuk wa yughfar zambuk. To ko tun da yake haka ne, to dukkan wani abu wanda zai dame ka a duniya an kawar ma da shi. In dai za ka saka salatan da kake gaba ɗaya ka bani, to kai kuma duk wani abu na damuwa na duniya Allah ta'ala ya raba ka da shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya gafarta duk zunubanka. Wannan hadisi ne wanda ya kasance masu ruwa hadisi irin su Ahmad bin Hanbal, irin su Tirmidhi wanda ya ce hadisi ne hasanin sahihin a irin wannan ka'idar tasa, irin su Albaihaqi wanda ya ce sahihi ne. Hadisi ne wanda ya kasance masu ruwaya da yawa sun rawaito shi. A wata ruwayar mata Ahmad bin Hanbal, wato a ƙarshe yana cewa a idan ya kafi lahu anka humumar duniya ko humumar duniyaka wa akiratika. Allah ta'ala zai raba ka da dukkan wata damuwa ta duniya da lahira. In an ce dukkan wani abu da yake damunka ba komai ƙanƙantarsa. Idan an ce alham, wato wani abu da kake buri, to Allah duk zai cika maka burin ka gaba ɗaya. Mu gane alham shine abin da kake so ko kuma ka samu, ko kuma abin da kake gudu kake jin tsoro kada ya same ka. Alhuzun kuma shine abin da ya wuce, wato ladamar abin da ya wuce. To Allah ta'ala Zai raba ka da duk wani abu wanda ya kasance zai dame ka a duniyan nan, sai abin da zai amfane ka. Saboda haka arziki yana ciki, wadata tana ciki, ɗaukaka tana ciki, galaba da abokan gaba yana ciki, samun gida da samun mace mai alkhairi ko miji mai alkhairi, samun 'ya'ya, samun ɗaukaka iri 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 bayan wadata da sauransu dai. Haka za ka zauna a duniya cikin kwanciyar hankali da watayawa, ba baƙin ciki, ba ɓacin rai. Tunda an gafarta kuma duk zunubanka, to haka kuma a lahira. Dama duk wanda ka gani a cikin azabar Allah, zunubinsa ne ya yawa, zunubi ne ya kai shi. To saboda kaga baka da zunubi, kuma sannan a duniya babu wani abu da zai ɓata maka. Saboda haka wannan shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama adadin da ka ɗauka, sigar da ka ga dama. Babu wata siga da aka wajabta mutane ce dole sai siga kaza za ku yi. Duk irin in dai za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ko assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, ko Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko kuma kai da wani dogon salati kamar wanda nake cewa Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad asal kainat wa afral makhluqat wa sayyidil mawjudat wa rahmatul lil bariyat wa ala alihi wa sahbihi hakarin da kaifan wa kamma bi adda kulli ma hatta bihi ilma. Duk salati ne guda ɗaya kenan. Ka ɗauki adadin da za ka iya, insha Allah shi kenan ka. Sannan kuma in ka gama ka ce to Allah wahabtu hadhihi salat li sayyidina Muhammad sallallahu ko li ruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Ni har nakan ce ma li tab'athahu al maqam al mahmud alladhi wa'atahu innaka la tukhlifu al. Za ka yi wannan mujarrabi ne, ba za ka ƙara ƙara da rashin biyan buƙata ba, ba za ka ƙara yin wata ƙara akan cewa wai ga wata buƙata ta gagare ka ba, insha Allah. Kamar yadda na faɗa, hanyoyi na samun arziki kamar ruwan sama suna da yawa. Wannan salati kenan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda shi ma hadisi ne wanda ya kasance, duk wanda zai ce la ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin sau 100 a rana, to har abada ba zai ƙara talauci ba. Wannan lafazi yana rubuce a ƙofar ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu haka. Duk wanda ya je Madina kuma ya samu damar zuwa ziyara, inda za ka je ziyara za ka tarar da abubuwa guda uku, kamar ƙofofi guda uku, kamar ƙofa ce babba kamar gareji, wannan ma kamar wannan ma. Na farko to ba a nan Annabi yake ba, na ƙarshe ba a nan Annabi yake ba, a na tsakiyar wanda aka nuna ƙofarsa ta fi girma, wata ƙofa ce da za ka iya leƙawa ka gano Annabin sallallahu alaihi wasallam ko ka gano ƙabarinsa. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Inna lazina yaghuduna aswatahum inda rasulullah ulaika allazina imtahana qulub. Da akwai ayoyi an rubuta, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To a nan, to wannan, to in ka duba jikin wannan ƙofar, Ƙyauren za ga an rubuta da zinare la ilaha illallahu Muhammad, la ilaha illahu malikul haqqul mubin, Muhammadu Rasulullahi sadiqul wa'adul amin. Yana nan a yanzu haka, duk wanda ya je ziyara zai gani. To inda za ka karanta shaɗarin na farko la ilaha illallah malikul haqqul mubin 100 kullum, to Allah ta'ala ku zai yalwata arzikinka irin yadda ba za ka yi talauci ba. Wani hadisin wanda sai da Ali yadda Allah tabbata a gari yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 100 kullum, to lam yaftakir abadan, har abada ba zai yi talauci ba. Wani hadisin kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda Allah ta'ala ya yi masa ni'ima an ya kasura min ƙauli alhamdulillah. Idan Allah ta'ala ya wadata ka ko ya baka mulki, kila yawancin abin da ya sa mutane suke samun cikas a irin abin da ya ba su, ko mulki ne, ko wata dukiya ce, ko lafiya ne, ya'ya ne, rashin gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ta'ala ya wadata shi ya yawaita alhamdulillah alhamdulillah, to wannan abin ba zai gushe a hannunsa ba. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai sa kuma ya riƙa tafiyarwa da wannan abin cikin yardar Allah, irin yadda wannan abin ba zai zame masa wani ƙaƙa na kai ba, wato ba zai ladama akan wannan abin ba. Wanda kuma Allah ta'ala ya kasance yana da yawan zunubi, shi kuma ya yawaita istighfar, shi kuma falyakasir minal istighfar, falyakasir min astaghfirullah, kamar yadda lafazin hadisin ya zo, ya yawaita astaghfirullah astaghfirullah, shi ma Allah zai kankare masa zunubansa. Wanda kuma talauci, wato arzikinsa a baɗa a rizquhu, lafazin hadisi, wanda ya kasance arzikinsa ya yi jinkiri bai zo ba, shi kuma ya yawaita la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Wanda kuma yake la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, shi kuma wannan 100 kullum, shi ma to har abada ya rabu da talauci. Saboda haka akwai buƙatar dawwama ana yin abubuwan nan da gaskatawa. Kuma sannan ba kawai don ka ce na yi istighfari ko na yi la hawla wala quwwata illa billahi al-azim 100 kuma shi sai ka zauna a gida. A'a, hanyoyin da kake bi ko hanyoyin da ake bi a samu arzikin, sai ka tashi kuma kamar yadda muka fara buɗewa. Allah ya ce tashi in taimake ka. Duk hanyar da ake bi wacce ka iya, wata sana'a ce, aiki ne na gwamnati, wani a business ne, duk hanyar da ake bi wacce ake samun arziki sai ka bi. Kana bi shi kuma Allah sai ya taimaka maka, ya ta buɗe maka, ya ta buɗa maka. Haka ƙa'idar take. Wanda muna fata Allah subhanahu wata'ala ya arzuta mu ta inda ba ma tsammani. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, abin da muka faɗa daidai ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure ka gafarta mana.
Kuma sannan Allah muna roƙonka lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da izinin Allah za mu ci gaba a shiri na gaba da kawowa irin waɗannan abubuwa da za su yawaita wa mutane arziki. Don saboda me? Saboda wani zai iya yin abubuwa wanda suke manya-manya ɗin kamar su iza waƙa kowa, wani kuma ba zai iya ba. Wani mai yiwuwa wannan la hawla wala quwwata illa billah ita zai iya. Kowanne fa ka ɗauka, ba wai duk sai ka haɗa su gaba ɗaya ba, kowanne ka ɗauka. Insha Allahu, ka yi da ikilasi da gaskatawa. Duk abubuwan da muka faɗa akwai hujja, hadisai ne na Manzo sallallahu alaihi wasallama, ga sun duka rubuce, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu, ya wadata mu, ya hana mu ƙaƙa na kayi. Su kuma waɗanda suke da halin a halin yanzu, Allah ka ba su ikon tafiyarwa da abin da ka ba su ta hanyar da ka yadda. Kuma ƙasar muke roƙo, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ka ɗora shi a kan tafarkin da zai iya taimakawa a samu zaman lafiya. In shugabannin ne, ka ba su ikon yadda za su yi amfani da wannan mulkin nasu su kawo zaman lafiya. In talaka ne ma, Allah ka ba shi iko irin yadda zai aiwatar da wannan halin da yake ciki, komai ƙanƙanta, sai wanda yadda zai taimaka a samu zaman lafiya. A kalma ma guda ɗaya, in mutum ya yi kalma ta alheri, wannan sadaka ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakanan su kuma waɗanda ya kasance su ne suka kawo rashin zaman lafiya ɗin, Allah subhanahu su ma ka taimaka, su ma ya kasance su daina abin da yake kawo rashin zaman lafiya. Innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.